Saboda mutane su ga menene, domin Allah ne yake shiga cikin hukuncin ya yi umarni, kuma umarnin ya tafi akan haka. Ba zai zama hukunci iri ɗaya da ko'ina da ko'ina iri ɗaya ba. Amma kuma gashi Allah ya ba da dama. Idan misali Allah Maɗaukakin sarki aka ce alƙali yana da adalci, to a ƙa'idan Allah a alƙalanci wajen adalcinsa ya tsaya baya cin rashawa a level ɗinsa bai tuɓu ba. Idan ya kashe wani a hukunci, to ya kasu kisan da Allah ba zai taɓa shi ba. Za a ce an yanke masa hukunci saboda kaza, to saboda haka damuhu hadarun, jininsa ya zube, ma'ana an yanke masa hukunci saboda kaza, saboda haka ya shiga cikin gararin, misali hadafi ya kai. Amma idan yana cin rashawa, ba shari'a ce ta kashe shi ba, kuma alƙalin shi ya kashe shi. Amma in baya cin rashawa, shari'a ce ta kashe shi, ba alƙali ne ya kashe shi ba. Saboda haka hukuncin kisan yana kan alƙalin ne in yana cin rashawa. Amma in baya cin rashawa, to hukuncin kisan nashi ne, ya cancanta, alƙalin yana gefe. Wannan abubuwa za ka ga duk ga baki ɗaya Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tafiyar da wa'innan akan irin wa'innan hukunce-hukuncen. Latifa, ashe kaga abubuwa Allah yana yi ne, kar ka yi zaton cewa idan an yanke maka hukunci kawai an yanke maka ne saboda kaza da kaza da kaza. A'a, a kowane muhalli yana da muhallat, yana da irin muhallinsa, akwai kuma abin da ake nufi. Allah ta'ala anhu yake cewa, ina fatan ka sani kai dan uwana, duk abubuwan da muke maganan nan, Allah bai halicci wani, Allah bai halicci wani dan kansa ba. A halicci wani dan Allah, dan kansa, dan Allah yana da buƙata da shi. Babu wanda Allah ya taɓa halitta, ko musulmi ko kafiri ko wani abu, babu wanda Allah ya taɓa halitta dan shi, shi Allah, illa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu ne Allah ya yi shi dan shi. Amma duk wani halitta da ka sani, Allah bai yi ka dan. Wannan karatu ne mai wahala. Wani zai ga cewa to in haka ne, tunda Allah baya son su, me yasa yi su kaza kaza? Ka san za a iya samun kowanne. To amma kuma hakan Allah yake, kuma haka Allah ya yi, kuma wali zalika halakahum, dan haka Allah ya halicce su. Wata mat kalimatu sidqan wa adala. To wannan walbaki sauran halitta gaba ɗaya minal wujudi, daga cikin samammu kaf gabaki ɗaya, kullu mahaluqu min ajali, an yi su ne dan Annabi Muhammadu. Mu'allalun bi wujudihi, samuwan Annabi Muhammad ne yasa aka samar da su. Mu'allalun bi wujudihi, samuwan Annabi Muhammad ne aka samar da shi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an sa Allah madaukakin sarki ya yi shi ne min wujudin ila wujudin, ba min adamin ila wujudin ba. Manzo Allah shi min wujudin ila wujudin ne, ba min adamin ila wujudin kamar Annabi Adamu ba, ba haka ba ne. Duk wata halitta kaf gaba ki ɗaya an yi ta ne min adamin ila wujudin, amma shi manzo Allah an samo shi ne min wujudin ila wujudin. Buruzi ne aka canza na tajalli, shine buruzi ne na tajalli. Saboda haka shine kaji sufa suke cewa kuntu kanzan mafiyan, ni taska ce ɓoyayya, lam uraf, Ba wanda ya sani. Falamma ahabbtu, to muhabba ɗin nan, falamma ahabbtu an urafa, lokacin da na so a sanni, halaktu halqan, sai na halicci halitta, fata arrabtu bihi fa bi arafuni, sai aka sanni da shi, da shi aka sanni. To halattu halkan ɗin, halittan da Ubangiji yake faɗa, kuntu kanzan mahafiyan lam uraf, taska ce ba wanda ya sani, Allah ne. Hubbu ɗin nan, hubbu, so, wannan son ne ya shigar da komi cikin komai. To abin da ake so din shine yafi komi kuma daraja, da shi ne kuma aka fi komi aka samu da shi. Shi yasa manzo Allah yake da muƙamin hubbu. Da halilu da habibu, za ka ga habibu yana gaban halilu. Wannan ka bi shi kowanne za ka ga matakai ɗin da yake tafiya a kai da abubuwan da suke gudana. Saboda haka ma halaka shay'a min al-awalimi, babu wani abin da Allah ya halitta daga cikin alam, abin da ya bayyana maka, duk abin da ya bayyana a cikin alam, abin da aka halitta, sayyidina Rasulullahi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma huwa al-aslu. Shikenan, karatunmu na yau, sa'altu radiyallahu ta'ala anhu an qawli ta'ala, an tambaye Shehu Tijjani faɗin Ubangiji, fakiduni jami'an summa la tunzirun. Fakiduni, maganar suratu Hudin kenan ko? Fakiduni jami'an, duk abin da za ku yi mun makirci ku yi, summa la tunziruni, sannan kar ku saurara mu, saboda na san komai daga Allah ne. Man ja'a bi hairin wa man ja'a bi sharrin, duk gabaki ɗaya in kun zo kun shirya kaidin kai, duk wani adawan da ku shirya, na san ba zai yi tasiri ba sai in Allah ya yi. Shine law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala abjari minkum wahidan minkum, ba abin da zai taɓe ni. In hairi ne ma, ba abin da zai taɓe ni, illa ma kataballahu li. To wannan ashe duk komi da ka jingine shi a gefe, babu wani abin da za a iya yi sai abin da Allah yi. Fa ajaba radiyallahu anhu bima nasuhu. Shehu Jani ya amsa, ilam anna sayyidina Hudan, annabi Hud alayhi salam, yuridu bi hadha, yana nufi innakum wa in fa'altum ma fa'altum, ku dai wa in fa'altum ma fa'altum, ko da kun aikata abin da kuka aikata, wa makartum ma asa an tankuru, kuka yi makirci irin wanda kuka so Allah ya so ku yi hakan, wata wajjatun bi quwwatin himamikum, ku fuskance ni da ƙarfin himmominku, ila ayi amrin turidunahu, cikin duk wani al'amarin da kuke nufinsa, qalilan aw kathiran, himbar taku da kuka tasan kaina ƙarama ce ko babba ce, jalilan aw haƙiran, mabuwayiya ce ko walakantacciya ce, lam takhruju fi dhalika kullihi an qabdatillahi, ba wani ɗaya da ya fita daga cikin nufin Allah, shine qabdatullahi. Duk abin da kuka yi, ina sauraron ku, na yarda da abin da Allah yi, shine kawai. Babu wani abin da ku aikata wanda zai yiwu ba tare da sanin Allah ba. Babu abin da za ku zartar wanda zai yiwu ba tare da Allah ne ya nufa ya hakan ba. Walan taf'alu, ba za ku iya ba, illa ma sabaqa fi mashi'atihi wa ilmihi, sai abin da ya gudana cikin mashi'ar yadda Allah ya so, idza aradnahu an naqulu lahu kunne tukunayyu. Wala sabil lakum ila shay'in siwa zalika, ba ku da wani abin da za ku iya yi sai wannan. Walan tajidu li siwa zalika haulan, ba za ku samu a gare ni ba siwa zalika, in dai ba wannan ba. In kun ga an sami Dabara ko ƙarfi to ba zai yiwu ba sai daga Allah. Wala fikum harakatan, ba ku da wani motsi, wala hudura hatiran, ko wani tunani, wala tawjihu adamin, ko wani himma, illa billahi, sai dai Allah ya so ya sa hannu a cikin aikin. Wa min Allah azza wa jalla, duk daga Allah ne zai zo. Wa masadiru zalika, mafitan wannan duk aikin da za ku yi, ko a yi makirci ko a yi menene, duk abin da za ku yi, kulluhu an hukumihi wa qada'ihi, hukuncin Ubangiji ne da yadda ya hukunta. La sabila lakum ila ma haraja an hazal maidan, ba ku da wani mafita ta gurin da za ku iya fita daga wannan fage. Wa ma antum illa bi manzilatil haba'i, ba ku ba komai ba ne sai da kawai kura ne fil hawa'i, a cikin iska. Tusarrifu kuma riyal a qadar ilahiyya, kaddara ta Ubangiji ita ce kawai take sarrafa ku. Wa haisu kana amurkum hakaza, duk lokacin lamarin ku kuma ya zama haka ne, fa inni raja'tu ila Allah, to ni ina wajen Allah, ku je duk abin da za ku yi ku yi, ina wajen Allah. Bitawakkuli alaihi, na dogara gare shi, wa rida bi qada'ihi, na yarda da hukuncin da yayi. Ka gani ko? Kaga shine wancan baya, arida wa taslimu bil majaril aqdari, abin da yayi ma saura kenan kawai, yarda da taslimi. Ka yarda dan can maganan nan na baya wanda Shehu ke magana, ridan minallahi da ridan anillahi. Ridan minallahi, ka yarda da abin da Allah ya maka. Ridan anillahi, kai kuma bawa, ridan minallahi, yardan Allah da kai, kai radiyallahu anhu wa radu anhu ɗin nan. Ridan minallahi, kai ka yarda da Allah ko, wa ridan anillahi, bawa shi kuma ya yarda da Allah. Kai ka yarda da Allah, Allah ya yarda da kai, kai kuma ka yarda da shi. To abin da ya saura a taslim, sai ka miƙa wuya. Wannan abun guda uku su ne. Kana miƙa wuya, ka samu ridan, ka samu taslimu, to sai ka samu wato majaril aqdari, ka yarda da duk abin da Allah yake nan. To shikenan, ka yi masa murhu. In ka ɗauki wannan, to insha Allah bi iznillahi duk abin da aka taba ka za ka kai. Amma in ba ka ɗauki wayannan abu guda uku ba, to iska na wahalar da mai kayan kara. Wayannan abu guda uku nan su ne komai. Shine da ka ga Allah yana faɗa da bawa. Allah yana faɗa da bawa, ce ban so ka ba, ba na son ka. Shine ma'ana hadisin da yake faɗa, mallam yarda bi qada'i, wanda bai yarda da abin da na hukunta masa ba, ka gani, walam yasbir ala bala'i, bai yi haƙuri da bala'in da na turo masa ba, fal ya kharuj min tahti sama'i, ya fita daga ƙarƙashin samana. Wal yadalib rabban gairi, ya nemi wani ubangiji ba ni ba. Kaga ta ɓaci, condemn. To kaga duk guri kalma ce wanda majari rida wa taslimi bil maqadiri, wayannan abu guda ukun su ne za ka yi ta ƙoƙarin sai ya wato. To hikiman abin, sai ka dinga ɗaure kanka don neman yarda da ƙaddara a wajen Ubangiji. Ai Allahumma ni as'aluka fi ma jara bihil maqadiru. Allah, ina roƙonka luɗufi cikin duk wani abin da ƙaddara ce ta zo kaina, to in ɗauke, kar in samu tawaye da Ubangiji ban sani ba. Domin ai mafiya yawa mutane suna tutsu ne, sai suna ganin duk aikin ƙaddara yana zuwa ne daga jikin wani, ko a baka ko a hana ka. Ai haka ne. Duk daga siffan Allah ne, ko a yi maka ko a baka ko a hana ka. A cewa ne fa na ga yana jin haushi na, kullum aka zo rabu sai ya zo kai na ya kare. Eh, ka gani, amma bai san Allah ne mai yi ba, amma shi wannan zai kullata.
Wannan zai kullata ya washe shi dama baya jin haka. To duk siffan aikin yana fitowa ne daga jikin ɗan adam duk. Saboda haka sai a yi ta yaba masa kashi sai amma kuma yana jayayya da Ubangiji ne, amma yana ganin yana jayayya da mutumin ne, kuma ba shi ba ne.
To shi ba shi ba ne kuwa. Shi sa waɗansu ba hawan jinin ba kawai
Ai haka ne.
ba abin da yake damun su.
Shine wa'innan abubuwan suna damu, kuma dukka an baibaye su, kuma daga duk siffan aikin Allah ne. Manzal ladhi yuqridu Allah, idan mutum ya tashi zai maka kyauta, wa yake baka? Mutum ne, amma Allah ne yake turo shi.
Mutum ne amma Allah shi
Shi yasa majaril aqdari yadda take fita, wanda kullun wanda Shehu Ibrahim ya tattare ilimin ya riƙe shi, yake cewa ka gane duk wani abu da ya zo daga Allah ne, ko menene daga Allah ne. To sai aka tambaye shi, to in haka ne daga Allah ne, kamar ɓarawo idan ya yi sata, in ya yi sata aka yi masa, ya yi sata ya ci abin nashi ne? Shehu Ibrahim ya ce nashi ne. To in kuma nashi ne har ya yi satan aka zo aka tuhume shi aka, to me dalilin tuhumansa? Sai Shehu Ibrahim ya ce masa ya yi ta'adda ne, da ya haƙura arzikin zai zo masa, amma rashin haƙurinsa shi ne ya yi ta'adda ya taɓa abin, shi yasa aka yanke hannu.
Gaskiya ne. Ya je ya samu,
Wannan shi ne
ya je ya samu rabon da ba albarka ba.
shi ne wannan shi ne tsokana. Ai amma duk wani abin da Allah ya yi naka ne, wallahi sai ya zo wajenka.
Da ya rubuta haka yake wannan gaskiya ne.
Eh, shi yasa shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi musahama, ya ce duk wanda ka ga an bashi abu to nashi ne. A ɗai naka ma a ɗai naka walau fi yadi a duwika, mun baka abin da muka baka, ko a hannun maƙiyinka ne sai abin ya zo hannunka.
Haka yake. Dai.
Sai ya ce kuma wa mana'ana kama mana'ana ka walau fi yadi abawaika, mun hana ka abin da muka hana ka ko da hannun iyayenka ne, saboda jillan abin ya fi yarda da ai da akwai abin da ba a yarda ya yi shaida wa ubansa ba. To shi mun hana ka abin da muka hana ka ko da a hannun iyayenka ne.
Ka ji misali. Kai!
Eh, sai shi Ibrahim ya sake cewa mun rubuta labudda an tara ma ya surruka wa ma ya durruka, idan ka mun rubuta masa dole ka ga abin da kake so da abin da baka so, baka isa ka kauce ka ce sai abin da kake so kawai kake gani ba.
Allah misali.
Sannan kuma mun rubuta a ƙeyanka, mu ne za mu koro ka daga gurin da aka fito da kai daga cikin mahaifiyarka lokacin da aka halicce ka, sai ka yi yawo duk duniya za mu yi muna tallafe da ƙeyarka, sai mun dawo da kai gurin da aka ɗebe ka a mai da kai gurin.
Ko ina ka je ka je.
Ko ina kake sai an dawo da kai gurin.
Allah ya sai ka je.
To kaga martaba ne in ka dube shi kawai a karatu ka yi tafakkuri ya ishe ka karatu. Ashe kenan duk wani abin da ba naka ba to ba zai zo hannunka
Sai da an huta.
ba, kuma za a huta.
Yi wallahi za a huta.
Duk abin da ba zai zo hannunka ba, kuma ba za ka in ka kullaci mutane ka yi wahala, domin ba a shirya maka ba.
Kuma wannan
Shine ma'ana fakiduni jami'an summa la tunziruni. Wannan shine magana Annabi Nuhu.
ma.
Na'am. Wasu lil majari ahkamihi, tabbatuwa ga majari ahkami alayya gaira multafitun ilaikum, in tabbata dan majari ahkamihi, mahukuntan da Allah ya hukunta a gare ni, ba zan yi waiwaye cikin wani abu ba, mimma tuhawifuna ne bihi, wai ku tsoratar da ni in fita daga kan abin da nake ina kan tauhidi. Shi yasa shi sufanci Tauhidin annabawa ne. Tauhidin annabawa ne shine ake neman a tabbatar da sufanci a kai. In aka zauna akan haka, to ba za ka sami wani tangarɗa ba, insha Allah. Aw fi ma tas'auna fihi min alhalaki, ko cikin abin da kuke yi tunani za ku halaka da ni, fa inni, ni ɗin nan, mutahaqiqun, ina mai sakankan cewa annallaha ta'ala idza salladakum alayya, idan Ubangiji ya dora ku a kaina, nafaza hukumuhu bikum, na san Allah zai zartar da hukunci na da ku, fi ma aradahu alayya, cikin abin da yake nufin sa da ni, na sani. Wala hilatul li, ba ni da dabara, wala lakum, ba ku da dabara, fi sarfi zalika, a juyar da abin da ake nufin a kaina. Walan yanfaz bihi hukumu fiya, Allah ba zai zartar da wani hukunci a gare ni ba, ma ya jarihi ala aidikum, wanda zai gudanar akan hannunku, fala sabil lakum ilaihi, wanda ba ku da ikon ku yi haka a kaina. Majnunu Bahlul, wanda suka buga suna kiran shi Bahlul Majnun. Shi Bahlul, maganan da ake masa daga cikin sarakuna shugabanni, Amirul Muminina ne na zamanin, ya zo zai wuce, sai ya kira shi, sai ce, "Sarki ne?" Kuma yana da sojojin da suke gadinsa 30,000. Sarki ne yana tsaye a gefen hanya, sai ce, "A'a, waye wannan? A tsaya. Ka san ni kuwa kake kira na haka?" Sai ce, "Na san ka." Mutum ne wanda aka yi shi da mani, bayan an yi shi da mani kuma zai mutu, a binne shi, tsutsa su cinye shi. Ya dai irin wannan maganganun a gaban fadawa. Sai ya ce, "To ko damuwa ce da kai?"
Abu Ja'far Mansur ne sarki.
Jafaru ne ko? Ina tsammani a cikinsu ne dai.
Shi ne Abu Ja'far Mansur.
Sai ya ce ko zai masa wani, kana son in yi maka abubuwa ne wanda yake ya ce, a dama kana ba da ni na tsammanin Allah ne mai yi, ashe kai ma kana yi. To irin wayannan bugawan har ya kai ya ce, ba dan ba dan ba, zan yanke maka hukuncin kisa. Sai Allahu akbar, ya yi dariya, ya ce, "Dama kana kashewa? Ai ban san kana kashewa ba. Ai ni na yi zaton Allah ne mai kashewa, ashe kai ma kana kashewa." To irin wa'innan abubuwan kaga sai ya dawo da shi, yana ta dawowa da shi kan hanya. Sai ya ce to yana son zai mar wani irin kyauta wanda ya daina masa irin wannan. To sai ya nuna masa duk ƙasƙancinsa a fili kawai. To irin wa'innan duk suna tafiya a sufanci, haka yana faruwa saboda a nuna wa mutane Allah ne, kuma a mai da su wajen Allah. Shi kuma daga cikin Umayyawa ya kira malaminsa, yana da masu gadi, yana zaune ya ga waye zai iya taba shi in ya fito fada. Sai kuda ya zo ya sauka kan hancinsa, ya girgiza kai, kudan ya ƙi sauka, ya girgiza kai, kudan ya ƙi sauka, sai da ya hure haka.
Kudan bai abin nan ba, ya sa hannu ya kawar da shi. Shi ne tambaye malamin zamaninsa, ya ce wai shi kan wai don me Allah ya kuda ma tukuna? Sai ya ce Allah ya yi kuda ne saboda masu girman kai irinku, saboda a nuna maka girman Allah. To ga takwabai a zare an haɗu wajen sama da mutane dubu kaza ana gadin mutum ɗaya, amma kuda kuma ya zo ya sauka kan hancinsa. In ya isa ya hana kudan. Ya ce to an yi haka ne saboda masu girman kai irin ku, don ku sauka ku gane yadda kake zaton ba haka Allah yake ba. Irin wayannan duk gaba kiɗe suna tafiya, kuma yana wajahantar da mutane ne a sufancin arifai don mutane su gane Allah. Allah ya taimake mu. Inna rabbi fi hadhal haddi, Ubangiji na a wannan haddin, ala siratin mustaqim, yana siratin mustaqim, tajaril umura kullaha, dukkan lamari yana gudana ne ala dibaqil mashi'ati wa hikamihi, akan faranti na mashi'a yadda ya so da hukuncinsa, fi sabiqi ilmihi, cikin mafi rinjayen iliminsa, min af'alil muhtariyin, daga aiki zaɓaɓɓu, wa af'alil jamadat, da aikin daskararru, allazina la ikhtiyara lahum, wanda ba su da zaɓi. Kullu zalika, duk wannan, mustawi indahu, daidai suke a wajen Allah. La yanfalitu min zalika shay'un, babu wanda yake waiwaye cikin hukuncinsa, an hukumihi wa dibaki mashi'atihi, daga kuma zurin mashi'arsa. Fala yakun shay'an, babu wani abin da zai kasance illa ma sabaqa fi ilmihi, sai abin da Allah ya so kawai shi yake yiwuwa, wa hukum wa hakama bihi fi mashi'atihi, kuma ya hukunci da mashi'arsa. Wa ma siwa zalika, duk wani abin da babu ba haka ba, fa mahadul adami, tsantsan rashi ne kawai, babu shi. Babu wani abin da duk tsalle da koma menene kawai ka kama Allah shine Allah huwal haqu. Allahu qul wa dhara wujud wa ma hawa in kunta murtadan bulugu kamali wal gairu duna Allahi. Duk wani abin da ba Allah ba, duk wani abin da ba hukuncin Allah ba, in haƙaƙtahu, idan ka dube shi, adamun da ka ga bayana ala tafsili wal ijmali, babu shi a faslu, babu shi a ijmal, babu shi. Wannan shine sufanci, abinda sufanci yake buƙata kenan. Duk wani abu kasarabin biqi'anin ya hasibuhu dham'anu ma'a hatta iza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allahu indahu. Allah dai shine kake ji sufaye suke magana a sufiyu. Shi abin da ake nufi da sufi, gayatuhu Allah, isa matukansa sanin Allah, isa matukansa neman Allah, isa matukansa fahimtan Allah, isa matukansa komi na shi ya mayar zuwa ga Allah. Shi ake nufi da sufi. Allah taimake mu. Wasu ila radiyallahu ta'ala anhu an qauli ta'ala, an tambayi Shehu Tijani, fa amma alladhina shaqu fa fi narin fa fin nari ko fa amma alladhina shaqu, wayanda suka zamo shaqiye, fa fin nari, suna cikin wuta, Allah ya kiyaye mu. Me ake nufi da wannan? Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, Shehu Jani amsa, ma'anahu, ma'anansa, ya hatamilu, abin da yake ɗauka, ma damati samawati wal ardi, ma damati samawatil akhirati wa ardiha, ma dama sammai da ƙasai, wa ma wa hiya baqiyatun ila al abad, ta wanzu zuwa har abad, ka annahu yaqulu, kamar yana cewa halidina fiha abada ne.
Sun tabbata a ciki, su wanda suke cikin wutan. Qala ba'al mufassirina, wasu daga cikin masu fassara abin da suke cewa ko hiya sibgatun, rini ne, tasta'milu hal arabu, wato aka ce abadan ɗin nan sibga ne, wato rini ne, kamar kalma ce wanda Larabawa suke amfani da ita iza aradat addawam, idan Larabawa suna son abu ya dawwama, allazi la gayata lahu, wanda ba shi da iyaka, qalu, sai su ce ma damati samawati wal ard. Kalma ce, wato kamar a ce har abada a Hausa, to su kuma ce ma damati samawati wal ard, ma dama as-samawati wal ard. Wa qawluhu illa ma sha'a rabbuka, ka gani, illa ma sha'a rabbuka, kalman nan ku dinga lura, rabbuka, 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 wannan yake nuna maka Annabi Muhammadu. Rabbuka, rabbuka, yawancin abubuwa in ka ga rabbuka, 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 Ubangijinka, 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 ba Ubangijinku ba, ha, Ubangijinka, Ubangijinka ya Rasulullahi. Ba ruwan shi da wani. Annabi Muhammadu shine maganan Allah. Annabi Muhammadu shine maganan Allah, ma'ana shi Allah yake kallo. Saboda haka komi in kaga sun shigo wa rabbukum wa rabbu aba'ikum, ana za ka ga wani labari ake bayarwa, rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin, duk za ka ga wani labari ne. Amma in Allah da manzo Allah ne aka shiga warga, rabbuka da ka ci, rabbuka da ka ji. Saboda a nan ne za ka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi Allah yake magana. Fa ma'anar istisna'u illa ma sha'anna fi ayatani, sai dai wanda Allah ya so, hum usatul muminina, su ne masu sabo daga muminai, alladhina yanfaddu fihim alwa'idu, wanda ake zartar da narko a kansu. Fa inna lahum, domin wa'annan suna da hazzan mina shaqawati, sun taba wani abu na sabawa, likasarti jara'imihim, saboda yawan zunubansu, wa ma'asihim, da yawan sabawansu, yadkhuluna nara, suna shiga wuta, ma al-kuffari, tare da kafirai. Summa innahum yakhrujuna minha, amma za su iya fita daga ciki, bi imanihim, saboda imanin da suka yi wa manzo Allah tun farko. Fa huwa mahaddul istisna'i, wannan shine mahadan nan na istisna'i fi ahlin nari, a cikin mutanen wuta. Walahum hazzun, yana da rabo, min sa'adatin, na daga kalmar la ilaha illallah da suka yi, bi imanihim, da imaninsu. Wa huwa mahaddul istisna'i fi ahli sa'adati, wannan shine muhalli na istisna'i cikin Ahlus sa'adati, wanda suke da arziki, sun sami wani abu na arziki amma sun saba wa Allah la ilaha illallah. Wanda ya faɗa la ilaha illallah, to babu, ba za a ce komi nasa an yi abin da za a taɓa shi, ya saba wa Allah amma ya yi abin da ya yi, to za a taɓa shi a cikin usatul mumini. Wasu altuhu, an tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an qauli ta'ala summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Kun gani? Awrasna alkitaba, mun bawa, ai in kaga littafi 104 ne aka saukar. A littafi 104 nan shi su Littafi 104 nan da gare, to manyan littafin da aka bayar Attaura, Injila, Zabura ne, sannan Alfurqanu. To awrasna kitaba allazi nastafaina min ibadina. Annabawa da yawa sun tafi akan Attaura ne, da yawa sun tafi akan Attaura, shine hukun, shine littafin su. Kaga awrasna kitab allazi nastafaina min ibadina. To me ake nufi? Aka tambaye Shehu Tijani, me ake nufi? Tunda Annabi Musa shi annabi ne, to yaya annabtan da aka zo kuma aka bashi littafin da aka bashi, wasu sun hau doron littafin? Fa jabar radiyallahu bi qawli ma'anahu yasihu an yuqal, ya inganta ce hum jami'ar ummatul mukallafun bi ahkamihi, su ne dukkan al'umman da aka kallafa musu su tafi akan wannan hukunci na littafin. Wal qawlu fi hadha, abin da ake nufi annahum jami'al ummati, duk al'umman da suka wuce. Izzalika allazi taqtadihi al ahbaru, saboda abin da ya wuce mun ji ai an shafe. Kuma kaga duk littafi a warasan kitab ladhi istafaina min ibadina, ai littattafan daban-daban ne kuma, amma duk maganan Allah ne. Fima wara da fil fadlil ummatil muhammadiyya, abin da ya zo cikin fadalan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaga ai shi wa fasihu li jami'iha ne. Akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, amma babu dokansu a bayan ƙasa, an ɗauke. Saboda me? Saboda nusuha. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mislaha. Fa innahu jami'a man dakhala tahta da'irati shahadati bit tauhid wa risala. Idan mutum ya zo a cikin annabi, zamanin Annabi Musa ne, to ga abin da Annabi Musa ya zo da shi. In ya zo a zamanin Annabi Dawud ne, ga abin da Annabi Dawud ya zo da shi. In ya zo a zamanin Annabi Isa ne, ga abin da Annabi Isa ya zo da shi. Duk wa'annan annabawa sun zo da shi. To da suka zo da shi, yaya suka ƙare? An tabbatar duk annabawa, dukkan al'umma sun zo ne akan sun fahimci abin da Allah yake nufi da su da wannan. To sai ya zamo ware da fi fadar ummatu muhammadiyya, ya zo a cikin fadalan al'umman manzo Allah. Fa innahu jami'a ma dakhala ta da'irati shahadati, duk wani abin da ya shiga ƙarƙashin da'iran la ilaha illallah, yawa bit tauhidi wa risalati, Musa Rasulullah misali, Isa Rasulullah misali, Dawudu Rasulullah misali, Muhammadu Rasulullah. To faƙar wuya an rawaito annal qalama, shi alƙalami, lamma amarahu Allah bi kitabati kutubin, lokacin da Ubangiji ya hori alƙalamin ƙudura ya yi rubutu, kataba fi umamin rusuli, sai Allah ya rubuta a cikin littafin annabawa, shine Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa, ka gani? Fi kulli ummatin, a kowane al'umma da ta zo, an rubuta kataba fil lauhi, an rubuta a cikin lauhul mahfuzu, man aɗa Allah da kalal jannata. Kawai abinda aka rubuta kenan, man aɗa Allah da kalal jannata, duk wanda ya bi Allah zai shiga aljanna. Kai, suwaye suke damu da surutu? Man aɗa Allah, man aɗa Allah, duk wanda ya bi Allah da kalal jannata zai shiga aljanna. Haka qalamul qudrati ya rubuta. Wa man asallaha, duk wanda ya saɓi Allah, minhum, Daga cikinsu da kalan nara zai shiga wuta. Wa amarahu Allahu bi hadhihi kitabata fi umami rusul kullaha, dukkan annabawan gabaki ɗaya. Wannan shine abin da alƙalamin ƙudura na Allahul mahfuzi aka rubuta. Wanda ya bi Allah zai shiga aljanna, wanda ya saba wa Allah zai shiga wuta. Shikenan, babu wani abu. Saboda haka duk annabawan nan a nan ne zaka gane targibi, a yi kaza za a baka lada kaza, ko a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, babu sai Annabi Muhammadu shi kadai. Annabi Muhammadu ne. To daga nan walamma kataba ummatan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mala'iku suka zo rubutu na al'umma Annabi Muhammadu, wara da an yaktuba fihim, sai Allah ya so a rubuta wa al'umma Annabi Muhammadu kama kataba fi ummamin, wa arada, sai aka so a rubuta, Allah ya so a rubuta wa al'umma Annabi Muhammadu qablahum, faqala lahum rabbuhum, sai Ubangiji ya ce ta'addab, kai ladabi. Qalam yayi ladabi, shi alƙalamin yayi ladabi. Ta'addab ya qalam, kai ladabi. Ce farta'ada alƙalam, sai alƙalamin sai kama girgiza saboda wannan kalmar, min haibatillahi, saboda kwarjinin Ubangiji. Wa ƙala, sai ya sake tambayan Ubangiji, kaga ya rubuta nau'in can kai tsaye, to amma na wannan ba kai tsaye ba ne. Ya ce rabbi ma akatub, Ubangiji to me zan rubuta? Ƙala ya ce uktub, ka rubuta ummatun muzinibatun wa rabbun gafurun. Al'umma ce mai zunubi, amma Ubangijin al'umman mai mata gafara ne saboda annabi. Wannan shine saboda annabi. A kadarta bai ce saboda annabin ba, amma saboda annabin ne, saboda inna Allah tajawaza li an ummati ne. Haka za ka taba fi ummatul muhammadiyya, haka nan aka rubuta cikin al'umman Annabi Muhammadu. Wa qarqali sallallahu alaihi wasallama, manzala ya ce ma min nabiyin, babu wani annabi, illa udiya da atun mu'ajjalatun, sai yana da addu'an da aka gaggabta masa bashi, yuridu yu'ajjaluha fi ma sha. Annabin zai aikata addu'a ce Allah kamun kaza, kuma Allah zai biya masa buƙata lokaci. Ma'ana ko takon yana da bukatan wani abu, to Allah zai mar wani abu, Allah zai masa, yana da wani alkawari tsakaninsa da shi. Wa ana ahbatu da'awati, manzo Allah ya ce ni na ɓoye addu'ata shafa'atun li ahli kaba'irin, zan ceci wanda suke da kaba'ira. In tattanibu ma tanhauna ankum nakaffir ankum sayi'atikum wa nadkhulukum madkhalan karima.
Kaffir ankum sayyi'atikum.
Eh, an gane ko? Min ummati, daga cikin al'umma na. Fa hiya na'ilatu insha Allah. Wannan abu ne mai samu mallam ya sharik billahi shay'an, in dai baka yi hada Allah da wani ba. Shi yasa Izala sai ta yi ƙoƙari tana hada mutane fada, sai su ce shirka aka yi, shirka aka yi, eh, an hada shirka aka yi. To wannan kalman shirkan to shine sai ya motsa mutane, ana haɗa su. In ka ce Allah yi mun dan annabi, a ce an kayi shirka. In ka ce dan Shehu Jani, a ce kayi shirka. In an ce dan Shehu Ibrahim, a ce kayi shirka. To wannan kalman sai tasiri cikin mutane, tun da balidai ne, ba kowa ba ne malami, sai cutar da kowa, har annabi ma sai aka kaɓe shi a fadan Allah gaba ɗaya. Eh, a yi magana a ce sadaka man ka ce dan Allah dan annabi, ya ce ka haɗa Allah da wani. Har aka kai ma muhallin ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai kowa ya yi gum, wai ba zai amsa ba saboda kar ya yi shirka.
Kaga duka duhu kan duhu, duhu kan duhu, sai suka cutar da mutane bila adadin ba tare da sani ba. To wannan abun saboda waɗansu su kuma suna nisantan shirkan ne, kan su yi shirka ne kawai, akan shirkan ne. To ina kalman shirka la ilaha illallahu a ce kuma ka yi shirka? Ai an ce la ilaha illallahu ko menene an riga an gama da shi, kuma ba maganin shirka cikinsa, tunda ƙaryata abin aka yi, aka tabbatar da Allah, amma kuma an faɗi la ilaha illallah kuma an ce kuma shirka ne. Wayannan shine mushkilan. Hadha nassul hadisi, haka hadisin yake kamar yadda ya zo. Lakin labudda min ta'ifatin, dole akwai wasu jama'a min hadhihi ummati, daga cikin wannan al'umma, yanfazu fihim alwa'idu, wanda Allah zai zartar da wani hukunci a kansu. Akwai daga cikin mutanen wanda kuma tun a duniya an sani. Alhitimalu sani, magana na biyu, fil aya, a cikin aya, annahum hamalatul qur'ani faqat, a wanda suka haddace alqur'ani kawai su ake nufi, bi dalili qauli ta'ala, saboda Ubangiji ya ce fa halafa min ba'dihim halfun, an samu wa'inda suka biyo baya, warisul kitaba, wanda suka haddace littafi, su ake nufi, wanda su ma'aurar sanar kitabar ladhi tsafaina wancan sha ba kowa da kowa ba ne, wanda suka haddace littafi ne kawai. To duka an yi magana akan haka. Wa ala kulli halin, ko ta ya dai, fahumul mustafuna inda Allah, zababbu ne a wajen Allah, zalimuhum wa muqtasiduhum wa sabiquhum. Kaga maratib guda nawa ne? Uku ne. Sai da Aisha ce wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Sai ta ce fassaraha Rasulullah, manzo Allah ya fassaranta shi, minhum zalimun li nafsihi, akwai wanda ya zalunci kansa. Kaga zalimi, mutumin da ya zalunci kansa da kansa. Sai ta ce zalimuna magafurun lahu, wanda ya zalunci kansa to an masa gafara. Wa muqtasirna, wanda yake nufin mu najin, ya tsira. Wa sabiquna, wanda ya riga ya cikin lamarin mu, sabiqun, ya ci. Haka za fasarahu Rasulullahi, ta ce haka manzon Allah ya fassaranta. Shine wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Wannan shine fasaran. Kulluhum ammatuhum as-safwatul ilahiyya, dukkan su an gamar da su cikin tsarkakan ilahiya. Qala subhanahu wata'ala fi wa'dihim, Ubangiji ya faɗa cikin alƙawarinsu, jannatu adnin, jannatu adnin yadkhulunaha, jannatu adnin, aljanna ta adanu za a shige ta. Wa qawlu ta'ala kuntu khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, kuntum khayra ummatin, ku ne fiyayyun mutane, ukhrijat lin-nasi, wanda aka fitar da shi zuwa ga, aka fitar da mutane, aka fitar ko aka fitar da ku a cikin, aka zaɓe ku kawai a cikin mutane. Yasihu an yuqala fihim, ya kamata a ce humu sahabatu, sahabbai ne faqat, distikimalihim, saboda sun cika hadal matsalabi, duk abin da ake nema sun samu, al'azim mai girma, min al'ayata, a cikin wannan aya. Wa yusahu, yana inganta an yuqalu, a ce kuma hum jami'al ummati, duk al'umman ne, wal kullu sahihun, duka yayi. In kace sabon annabi ne yayi, in kace duk al'umman ne yayi. Fa innal ummata, domin ita al'umman annabi Muhammad, la ta khalu mimman haza wasfu ila al-abadi, ba ta wofanta ba a cikin zamani, ba taɓa yin wani zamani ba sai akwai masu irin wannan siffan har abada. Intaha. Alhamdulillah. Allah ka ba mu ilimi mai albarka, ka ƙara mana son manzo Allah, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana, ka ƙara mana, ka ba mu, ka ba mu, ka ba mu, ka ba mu. Innahu waliyyun qaribun mujibun.
Insha Allah za mu je mu ga yadda Allah zai kuma. Inna Ibrahim ko qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhiyal mauta. Duk wannan majal ne na tattara abubuwan da Shehu Tijjani ya aika. Ga waladi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarin qidaril azim. Salatan tamla wal azala wal abada zamana wa makana madrubatin fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Alaikum. Alhamdulillah. Mustafa.